أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan mun isar da dimbin godiya zuwa ga Ubangijin Allah Madauki Sarki, kuma muka yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine cikamakin annabawa, muka yi muku sallama, sallaman nan na Musulunci, muka ce siran Allah da aminci ya tabbata a bisa gare ku. Kamar yadda kuka sani, yau ranar Litani, shirye-shiryenmu na karantarwa game da Kur'ani da kuma sunnan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau takin karatunmu wanda Bature ke ce topic shine ahammiyatul kasbil halali wa wasa'ilihi fil Islam, muhimmancin neman halali, aiki ka samu kuɗi halali, da kuma hanyoyin sanda za ka bi ka samu cikin addinin Musulunci. Kamin dai mu ci gaba mu yi bayani wannan takin nan na karatunmu, abin da za mu ce ma al'umman musulmai su ne albishirinku, ku yi farha kaman Allah ya yi mu muna musulmai, kuma Allah bai bar mu haka ba, shi Allah ya ba mu Alkur'an wanda yake la ya taghayyaru bi taghayyuri zamani wala makan, wanda yake littafi ne wanda bai sakuwa ko yaya zamani ta sake, ko yaya mutum ya sake wurin zama. Wannan Kur'ani rayuwa na ciki. In kana son rayuwa, rayuwa wanda yake salkakkiyan rayuwa, tabbacacciyan rayuwa, to duka na cikin Kur'an, domin maganan Allah ne. Da kuma hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan littattafai biyu cikinsu muke ciro addininmu, wanda yake addini na Musulunci, wanda yake rayuwanmu kenan. Ka gode ma Allah, ya kai ɗan'uwa musulmi, ka ce, "Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah." Mun gode ma Allah wanda ya shiryar da mu, ya gwada muna kaman wanga addinin da muke riƙe da shi, addinin Musulunci, shine addini na ƙwarai. To, in ba don shi Allah ya shiryar da mu ba, to ai babu wanda zai shiryu ya gane kaman wannan addini shine addinin da ya fito ga Allah, shine addinin ƙwarai, shine addinin da za mu yi mu samu aljanna. Muna rokan Allah ya tabbatar da mu kan wanga addini, ya matar da mu kan wanga addini, mu samu mu yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya sa wanga addini hannunsa ya zo ya karantar da mu. Kuma muna rokan Allah duk abin da muke yi na ibada ya zamani ya dace da abin da Annabi ya karantar da mu. Jama'a, addinin ga akwai komai ciki na rayuwa. In batun noma ne, wanda Bature ke ce agric, to yana cikin Kur'ani.
In batun light ne, a ce energy, yana cikin Kur'an. In batun business ne, yana cikin Kur'an. In batun law ne, yana cikin Kur'an. In batun iktisadi, wanda Bature ke ce business, yana cikin Kur'an. In batu kuma ne za mu yi, yaya za mu yi mu samu arziki, mu yi rayuwanmu yanda ya dace, har mu je lahira, yana cikin Kur'an. Musulmi bai yiwu ya zama ya ce kamar shi bai san hanyar da zai bi ya samu arzikin da zai yi rayuwa da shi ba. Saboda shi aka ce, ya ce, Kur'ani ya ce muna, "Wa man yu'rid an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Duk wanda ya kau da kai, ya bar abin da Kur'ani zai gwada mai na rayuwan shi na duniya, to me shi ya rayu rayuwa na kunci, wahala. Sa'an nan mu su Allah mu tada shi ranar tashin alkiyama makahu. Shi ce, "Ya kai Ubangiji, lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira. Me yasa ka tada ni yau makahu, alhali ina cikin duniya kamin in zo lahira ni ina gani?" Sai Allah ya bashi jawabi, ya ce, "Kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa." Ai haka nan ne ayoyin mu su Allah, abin da ke gwada kamar mu su Allah mu ɗaya ne, mu kaɗai ya kamata a bautata. A kanmu za a bi a yi rayuwa, rayuwa na wadata, wa rayuwa na halali. She ka manta da wannan Kur'anin da muka zo maka da shi, da faɗin da muka yi magana kai. To haka kuma ne Allah zai banza da kai yau, saboda shi ka zama makafu. Jama'a, Allah ya muna iko ɗaukar rayuwanmu duk a cikin Kur'an. To yau, addinin Musulunci ya himmantu ƙwarai da mutum ya nemi halalinsa ta aiki kuma na halali. Allah bai zo da bayin Allah kasa, bai mai da su khalifu waɗanda za su gaji kasa ba banza haka ba, shin da Allah ya gwada ma Annabi Adam komai, wa allama Adama asma'a kullaha. Sunan komai da kake gan shi cikin duniya, wanda zai cuce ka da ka sani, da wanda zai ma amfani da ka sani, dukka Allah ya gwada ma Annabi Adam. Annabi Adam ya je makarantansa ya kuma kare. To mu nan kuma mu zuriya ne na Annabi Adam. She muka zama kuma al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shi ne al'umman da suka zo ƙarshe, kuma su ne za su bazu a cikin duniya, kuma su za su yi yawa cikin aljanna. Allah sa ni da kai muna ciki. Allah ya yi muna magana, ya ce, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhara wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakumul laila wan nahara wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Wannan yana cikin Suratu Ibrahim, aya 32 zuwa 34. Ko da yaushe na karanta wanga aya, she in tuna da babanmu, in tuna da kakanmu, in tuna da malaminmu, Hajji Umar Ibrahim, wanda yake shine imamun Ahli Sunna wal Jama'a Ghana duka. Allah ya sawunta ransa, Allah ya karrama sa, Allah ya nisance sa da hasada masu ba shi, wani ba shi wurin, Yana Ghana, saboda mu samu mu yi business. Sai Allah ya ce min, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ya zama muku arziki. In dai kowane gari na da waɗannan abinci, ya za a yi business? Ya za a samu abinci? Ya za a samu kuɗi? Wa sakhkhara lakumul fulka, shi Allah ya hore muku jiragen ruwa, ship. In baka taba gan ship ba, in ka gan shi kan ruwa, ya yi maka kamar self-contained ko kuwa wani estate aka gina kan ruwa. Allahu Akbar. Wanga abu mai nauyin ga yana kan ruwa, ya yi tafiya daga nan zuwa America, ya doki manya-manyan container. Wallahi, mu da yawanmu da machos mu, in an ce mu haza container, mun yi wahala. Amma jirgin ruwa yana kan ruwa, ya doki mutane thousands, ya kuma doka containers thousands. Lorika kuma na cikin container. Allah ya hore muna. Litajriya fil bahri bi amri, domin wannan jirgin ruwan ya yi gudu a kan ruwa da umurnin shi Allah. Ma yumsikuha illa Rahman, cikin Suratul Rahman. Gudun da yake gudu a kan ruwan, Allah ke riƙe da shi, ranan da Allah ya sake shi, she ya nuse. Wa sakhkhara lakumul anhar, she Allah ya hora muku rana. In gari Allah ya riga ya waye, je station ka gani. Kowa na gudu za shi ya nemi abincin shi. Teacher za shi makaranta. Driver ya doki lorin shi, mate shi na tare da shi. Ya kwashe passengers. Kowa na aiki. She dai mai kiwuya, shi yana nan yana kwance. Wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara. Allah ya hora muku rana da kuma wata. Rana muna duban days da za mu karbi wata, mu karbi kuɗin watanmu, yani salarinmu wurin Bature. Ya ce maka kwana 1, kwana 2, January 1, January 2, up to 30th. Kana jin daɗi in ya kai 30th za ka karbi salarinka. Saboda shi sai zama kaman yan Nasara, su suna kidayan shekarunsu da kwanukansu da bakwainsu da watansu a kan rana. Wal qamara, ya hora muna kuma wata, mu musulmai mu doki Muharram, Safar har ƙarshe, kan watan nan kuma za mu yi ibadanmu. Mu san lokacin hajjinmu, mu san lokacin azuminmu, mu san lokacin babban sallah, mu san kamar Muharram ya kai, za mu yi shiga sabon shekara. Dukka Allah ya hore muna. Kuma da Allah ya hore wata, rana, sai ya bar ranan nan yana da zafi. Amma da ya hori mana wata, sai ya bar wata bai da zafi, kaman bulb ne, domin wata yana karban haskensa daga rana. Sai Allah ya saukaka wannan wata, ya bar bai da zafi. Ku duba yan space wanda suka je cikin wata, me yasa ba su je cikin rana ba? Domin cikin rana ba a tafiya wurin. Wurin ba wurin zaman dan Adam ba ne. Wurin ba wurin zuwa dan Adam ba ne. Mu duba million miles da rana yake, mu duba zafin da muke ji. Amma sun iya sun je cikin wata, domin Allah ya hore shi, ya bar zafin shi bai da ƙarfi. She ya ce me? Da'ibaini, suna dai tafiya ne a kan sararin samaniya. Wanga ya je lokacin shi ya ƙare, ya wuce, wanga ya zo, kuma ba su saba ma juna. Wata da ranan ba abin da igiyan da ya riƙa su. Suna wurin nan ne Allah ke riƙe da suna iyo ne cikin sararin samaniya, kamar yadda kifi ke iyo cikin ruwa. In ka je cikin sararin samaniya, akwai wani territory da za ka kai, to wurin ko ka sake kanka, ba ka faduwa, ka saura wurin kana yawo. Ba ga mutane da suka je space sun kai wani wuri suna iyo kaman kifi ba? In ya sake jikin shi ya stay. To haka kuma flight. Flight kamin ya je ya sake kanshi, sai ya kai inda yake, in ya sake kanshi, bai zuwa kasa, bai faduwa, za shi kenan, sai cikin ikon su Allah.
Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, ya kuma hore muku dare da rana. In ba ka iya ka je aiki da rana ba, da dare security na wurin, ka je ka yi ka samu abincinka. Akwai wasu dabbobi ma da dare suke fito, ba su fito rana. In ka gan ya fito da rana, to wani bala'i kenan. She daren kuma ba kawai ne Allah ya yi shi saboda rufe asirinmu, saboda mu je kaza ba. Allah ya ce ya sanya waja'alna laila libasa. Allah ya sanya daren nan ya zama muna tufafi. Ko mai wahala kake ciki, wanda ya ci bashi ko wanda ake neman shi, in dare ya shiga ɗakin shi yana da kwanciyar hankali, sai dai gari ya waye zai gan kamar no, gari ya waye, yanzu gaban shi fara faɗi. Sai Allah ya ce waja'alna naumakum subata, muka sanya ɗarenku kuma kwananku nan ya zama me? Ya zama muku hutu. Saboda shi in baka da lafiya, in ka je hospital, doctor zai tambaye ka ya kake samun kwananka. In baka samun kwana yanda ya kamata, an yi maka alluran kwana, saboda kamin ka tashi ka samu lafiyanka. Wannan duka Allah ya yi ya ba mu. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Duk abin da muka roki Allah, da ba mu roke shi ba san mun neme, Allah ya ba mu. Ka ji ko? Atakum, fi'ilul madi. Allah ya tun ba mu duk abin da muka tambaya za mu yi rayuwa da shi cikin duniya. Allah ya ba mu. Wani abu ne Allah bai baka ba? Allah ya baka hankali, hankali shine komai. Yau television gan da muke magana kai, light gan da ke kanmu, da igiyoyi wires gan da aka fix, da kujerun gan da aka aje nan, wa ya zo da shi? Mutum. In dai aka baka hankali, an baka komai. Domin hankali shine komai. Saboda shi in Allah ya baka hankali, ka zama yunwa na jinka, kai ne, ba Allah ba ne. Da Allah ya baka hankalin kuma, sai ya gwada maka abin da bai da kyau da abin da ke kyau. Inna hadainahu najdain, imma shakiran wa imma kafura. Mu mun shirya ma mutum hanya biyu da hankalin shi. In ma ya bi hanya mai kyau ya gode ma Allah, ko kuwa ya butulce ma Allah, ya doki wannan hankali ya bi hanyar da bai da kyau. Saboda shi, tun da Allah ya ba mu hankali, bai kamata mu zama yunwa na jin mu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan muka ce za mu ƙirga ni'man da Allah ya yi muna, alkhairin da Allah ya yi muna, karaman da Allah ya ba mu, to ba za mu iya kare shi ba. Ka duba mutum ya yi plane, da mutum ya zama ya yi tunani, ya gan kamar la, akwai inda lore bai ya kai shi da wahala. Amma ya kamata mu yi wani abu within 4 hours, 5 hours ya kai, shi aka yi plane. Mutum kuma guda gudan nan ya zama da hankalin shi, ya gan kamar la, akwai inda ma in ba plane, ba kowane duniya zai samu plane ba, wani bi an bi cikin ruwa, she mutum ya yi ship. Aka yi su lorika. Yau akwai wani lore, akwai wani ship ma, lore ne, plane ne, ship ne kuma. Yana bin cikin ruwa, yana tasowa, yana bin kan hanya. Allahu Akbar. To irin wanga ni'iman da Allah ya yi ma bawan Allah, ka zama ka ce yunwa na jinka. Allah ya gaya muna, ya ce, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Idan kun zama kuka ce za ku ƙirga ni'iman da Allah ya yi muku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wallahi ba ku iya tattara duka. Innal insana la zalumun kafar. Lalle ne, mutum azzalimi ne ƙwarai, butulu ne. Duk ni'iman da Allah ya yi muna ga duka, mun zama mun ce yunwa na jin mu, gari ya yi ƙarfi, ba abinci, alhali Allah ya ba mu hankali, Allah ya sauko da hadari. Akwai wasu garuruka ba su da ruwa, amma abincinsu kullu ne, ba season ba ne. Ga mu nan Ghana, Rafuka nawa muke da su? Mu kidaya kadan. Akwai Densu, akwai Yaji, akwai Pra, akwai Akosombo, babban su kenan, kananan kenan. Sannan cikin Ghana, ko ina ne ka sa mashin ka samu ruwa, rijiya. Wasu garuruka ba shi, suna depend ne kan ruwan sama, shine hadari, kuma ba kowane shekara ake musu ba. Mutum, duk ni'imar da Allah ya yi muna, mun zama masu kiwiya. Wai ba abinci, alhali ga ayyukan da za mu yi, mu yi mai kyau, mu samu abinci halali ko kaɗan ne. Domin Allah ya ce, "Atakum kulla ma sa'altumu." Duk abin da muka tambaye Allah ya bamu. In abinci ne, ya bamu. In riga ne, ya bamu. In wurin kwana ne, ya bamu. Mu duba kasa da Allah ya aje, da ruwa da Allah ya sauko. Ba da kasan muke yanka block ba, sementin ma dusi ne. Sementin da muke yi dusi ne. Sannan mu diba ruwa, mu mix concrete. Even ma iron rods da muke sawa mu yi concrete da shi, dusi ya fito. Black rock stone ake konewa a narke a cire waɗannan abubuwa. To, shin Allah ya ce muna kaman, "Wa atakum kulla ma sa'altumu," Allah ya baku komai abin da kuka tambaya. Mun ja ma Allah gardama? Amma she Allah ya ce me? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." In mun zama mun ce za mu kirga ni'iman da Allah ya yi muna, wallahi ba mu ya mu kirga. She Allah ya je karshe, Allah ya san mutum. Wayyo bawan Allah, ni da kai. She Allah ya ce karshe, "Innal insana la zalumun kafar." Cewa mutum, duk abin da muka yi mai ga, mun hore mai dare da rana, mun ciro mai sire, mangu, akwadu, brodiye da sauransu, su dundu, su gujiya, komai duka tamarat. Za ka gan cikin gona guda, an cire nan inda aka shuka akoshi kenan, an cire nan inda aka shuka akwadu kenan, an cire nan inda aka shuka aburbe kenan, an cire nan inda aka shuka mangu da kuma akutu kenan. Ruwa guda ke zuba kai, amma dukansu na da different tastes. Dukansu na dandani daban-daban. To, in Allah ya yi maka wannan, yau har Allah ya ba mutum hankali, yana iya ya shuka mangu, ya balle wani wuri, ya doki akutu ya sa, ya tashi, ka ga mangu na dandani kamar akutu, akutu na dandani kamar mangu. Allah ya baka. To, yasa za ka zama ka ce ma Allah yunwa na jinka? Domin ka zama mai azzalimi, ka zama kuma butulu. Jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala bai so mu zama banza ba, ba aiki ba. Muka shiga cikin Suratul Juma'a, mu duba abin da Allah ya ce. Ashe ranar Juma'a bai kamata musulmi ka yi kwana ka ce yau holiday ba ne. Allah ya ce muna cikin Suratul Juma'a, "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." Cikin Suratul Juma'a. Wai idan kuka kare sallah ko sallan ya kare, sallan Juma'a ake nufin nan, kaka saura wurin na har marance, fantashiru fil ard, ku wasu a ban kasa. Mason ya koma inda yake aikin shi, driver je doki lorin shi, malami ka koma makaranta, kowa ya koma wurin aikin shi, banker ka koma bankinka, mai kasuwa ka je market. Izan kare sallah kenan, ba son ka saura cikin masallaci wai kana da kana tasbih, kana addu'a, kana ja har marance. In kana da aiki, wai an kare sallah ka koma. Ku wasu a ban kasa. Wabtagu min fadlillah, ku nemi falalan Allah, arzikin da Allah ya zubar kan kasan, ku nemi ku da kanku da iyalinku, ku ci, ku koshi, ku taimaka ma addini.
Wadhkurullaha kathiran, amma kar ku manta ku ambaci Allah da yawa, domin Allah ya ba ku wanga baiwa, la'allakum tuflihun, yanda za a yi ku samu falala, ku samu tsira. Jama'a, nan Allah ya ce ya ba mu komai. Yau, me yasa mutum zai zama da hankalin shi ɗaram ya ce ba aiki? Even makarantar yanda muke gwada Asabar da Lad, wallahi mun iya mu samu halali mu wurin. Za ka ga malami ya kafa makaranta, yana da yara over 500, amma yunwa na jin shi. Me yasa? Domin bai use hankalin shi ya yi nizamin makarantar yanda ya kamata ba. Saboda shi yake yunwa na jin shi, yana kallo ba aiki yake ba. Wallahi babban aiki kenan da za ka samu abincinka halali, kai da yaranka da matanka, har da ummanka da babanka su samu ciki, har ya kai ka sa fi sabilillah, malam. In dai ka shirya abin yanda ya kamata. Ai mun san kaman addinin Musulunci ya shigo Ghana farko da karance-karancen Qur'an, sa'annan English ya zo. Amma me yasa yau mutane suke rigan gato zuwa school, ba su rigan gato zuwa makaranta? Saboda shiryan nan ba mu shirya shi yanda ya kamata ba. Malam, in kana ji na, kaka buɗe wani makaranta yanzu, in ka san ciki ne halalinka zai zo, za ka ciyar da kanka, za ka ciyar da yaranka, da matanka, da ummanka, da babanka in suna nan, in ba su nan ne, za ka cire cikin wannan kuɗi, ka yi sadaka, ladan ya kai su. Sa'an nan kuma cikin wannan kuɗi, in an ce fi sabilillahi ka bayar, to ka shirya makarantanka yadda ya kamata. Wa ya ce maka kaman ba gwada Kur'ani a karɓi kuɗi? Wa ya ce maka kaman ba yin makaranta a gwada ma yaro fikihi, hadis da sauransu a karɓi kuɗi? Wani lokaci ne bai kamata ba a biya ba? In ya zamani kaman parents, iyayen suna kawo ma malam komai, abincin shi, rigunan yaran shi, school fees yaran shi, da shi da kanshi. To lokacin wurin nan in malam ya ce ya karɓi school fees, malam ya yi gona da iri. In ka je Najeriya, wani unguwa da aka san kiman Kur'an, malam na gwada Kur'ani hifz, ba biyan shi, amma abin da ake kawo mai, wallahi ya fi biyan shi. To in dai ku iya ku yi haka ma maluma, to ku bar yaranku su je makaranta free. Domin malami shi kuma wurin aikin shi kenan da zai samu abincin shi. Allah bai so ya zama haka ba. Saboda shi in ya ajiye kuɗin wata, ka yi fomin ka malam, ka yi form. Wanda duka zai zo ya shiga makarantan, wallahi ya sai form. Ya je ya fill form, ya zo ya biya. Kuma ka ajiye kuɗin wata da za a biya, kai da kanka ka zama ka duba kuɗin in kai ka karɓe shi wata, ban gwada maka nawa za ka karɓi, amma ka doki system da zan gwada maka. In kana da mata, kana da yara, kana haya gida, suna zuwa hospital, suna cin abinci, to ka duba nawa ne za a iya a biya wata ya ishe ka, kilasinka yara nawa ne suke wurin ko makarantanka. Da shi za ka doki ka yi mai, ka bar su biya kuɗin wata. In dai ka doki kudinka, billions of cedi, ka je ka ba wani wai domin diyanka yi secular education, saboda ya samu ci gaba cikin duniya. To ana ce maka addu'an da Allah ya ce mu yi ne, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Allah ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira kuma mai kyau. Da me za ka je lahira ka samu lahira mai kyau? She da addininka. Wa kuma zai gwada maka addininka? She dai malami. In dai ka samu diyanka ya zama minister, ko ya zama vice president, ko ya zama president, ko ya zama MP, ko ya zama assemblyman, ko ya zama banker, she bai san Fatiha ba, wannan family muna ce wailul lahum. Saboda shi malam, Allah ya ce mu nemi arziki.
Mu yi aiki. Karatun da kike gwada Saturday and Sunday nan kuma aiki ne, in dai ka iya ka shirya shi yanda ya kamata. Mu zo gaba, mu bar malami, mu zo samari. Samari, zan gwada maka wani aiki. Wannan aiki ana yin shi amma mutane da yawa ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada muna. Lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani saurayi wanda ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kukan talauci, yana neman taimako wurin Annabi. Da Annabi ya duba shi, shi ya ce, "Wani na da hankali, wani na da ƙarfi." Shi Annabi ya kawo dinari 2. Mu doke shi kasa kasa nan, kamar mu ce 200 Ghana cedi. Annabi ya ce, "Ka ga 100 ga, doki ka je ka ba matanka da yaranka da ke da kanka ku ci abinci. Amma sauran 100 ka je ka sai da shi gatari. Ya so ka zo da shi, ni Annabi sa maka itacen gatarin. Ya so ka shiga dajin Allah, itacen da ke wurin ba tax kai, ba kowa shuka ba. Ka je ka yanko, ka kawo kasuwa, ka sayar. Ban son ganka for some months." Gaskiya in Annabi ya baka shawara, in ka doki, ka dace. Har wa yau Annabi na ba mu shawara domin ya bar muna rayuwan shi, ya bar muna hadis, amma ba mu doka. Ya ce, "Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Mafifici shiriya ko shawara, shi dai shawaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka, ya kai bawan Allah. Da bawan ga ya doki wanga nasiha da Annabi ya yi mai, ya kai wata 2 zai zo wurin Annabi ya sake yana bright. Annabi ya gan shi, Annabi ya ce, "Ke ne wa?" Ya ce, "Malam, kana mini, Annabi, kana mini ba'a ne, ni ne wani." Annabi ya ce, "Wanga bai fi maka ba, ka je ka yi roko, ko an baka ko ba baka ba, she ka gan ka zama ƙaramin mutum gaban mai shi." Ka duba masu roko, duba masu roko, yaro kankani saboda kuɗin shi zai zo sunguna gaban shi, yana mai kirari wanda yake ba nashi ba ne. Saboda yaro kankani, bara ba alhairi ba ne. Idan zuruf, wani situation ya zo maka, yi ƙoƙari, ko da ka yi baran nan, ya kamata ka establish business. You can't be a servant for the whole of your life, you must one day be a master. Bai yiwuwa ka bar kanka kana kai bawa ne kullum, kana ƙarƙashin mutane kullum. Ya kamata wata rana kai ma ka zama ubangiji, ka zama master. In dai ka yi bara so many years, ya kamata wata rana ka zama mai, kana da shop. Kamar masu baran da muke gani, wallahi inda suna da ideas, inda suna jin mu, su target, ina neman 1000 Ghana in yi da shi aiki, in yi bara in samu 1000 in shiga business, ka gani, sai ka sake. Akwai wasu saurayi ko samaruna da suke fito, mafi yawansu suna fito daga Ashaiman ne. Kullum za ka ta Dodowa, kana ga su suna kan bike. Me suke doka? Suna zuwa ne su yanka ciyawa da za su sayar su ba masu raguna, masu shanaye da masu akuyoyi. Suna kan bicycle kullum, ka gansu suna wahala, suna hawan gangare. Ban san how long suka yi wanga aiki ba, amma suna neman wani da zai managing su, domin bike da suke rikan nan ba su su yanka da yawa. Inda ce ya yi wannan aiki, yana da kaman wani vision, yana da wani sinkaya nisa, kaman ba, ina son yin aikin ga in bunkasa ciki, to da waraka da ya sayi aboboya. Ka san aboboya in zai kwashe ciyawan, ya kwashe ya fi wanda bicycle nan ke kwashe. Lokacin ka expand business ka. In dai kana ɗaure kaman 10 kilo kan bicycle, to in ka sayi aboboya, wani bi ka samu 30 kilos da za ka je ka sayar. Kana ciki ka zo ka samu wani van. Ka te, ka je ka yanka ciyawan, ba na kowa ba ne, Allah ya aje kamar yadda Allah ya gwada ma wannan saurayi.
Yau wani yana da lore, ya shiga daji, Ankarawan ga wani lokaci da Ogbojo, Ashaley Botwe da sauransu. Itace suke ɗaurewa, su dibiya kan lorika su kawo cikin Madina su sayar, da yawansu sun yi arziki, sun gina gida. Ba su doko shi daga yanda Annabi ya gwada ma samari ba. Yau waɗansu na iya dokon lore su shiga dajin Allah, su daure itace, suna bugan kalen kalen kalen, su kawo cikin town su sayar. Je ka duba masu wannan arziki. Akwai wani mutumin da na san shi, da Madina yake, shi ne wanda ya fara lorikan da ke kwashe bola. Lorikan da ke kwashe bola da shi ya fara. Yana yawo Madina, musulmi ne. Yaran shi na zuwa Islamic. Shi ke biya musu school fees, ya je round ya kwashe. Daga baya ya zo ya samu wani toro-toro yana kwashewa, ya gina gida daga Dodowa, ya koma Dodowa. Allahu Akbar. Allah ya yi muna ɗewa. Yau wani aiki kamar vulcanizing, musulmai ke gudu. Wani aiki kamar aikin makeri, kira, Annabi Dawud, Allah ya gwada mai, ya ba shi ƙarfi, shi yana kama ƙarfe ne, bai sa cikin me, bai sa cikin wuta, ya yi abin da yake so da shi. Har ya yi duru. Abin da ake ce ma duru shine shield, rigan da za a je yaki ake sawa. In kana neman, kana duban irin film yan Roman soldiers, ka gan sun sassa da fullan shi. In an dasa ka bai shiga, in an sa maka spear bai shiga. Shi ne aka gwada ma me? Aka gwada ma Annabi Nuhu. Yana yi. Yau shi ne Bature ya doki ya yi da shi bulletproof. In kana gan polisai, in za su unguwa, akwai wani jacketin da suke sa jikinsu. Jacketin na da nauyi, suna sa shi kan kirjinsu domin inda yake very dangerous kenan, in an shoot wurin ya je lahira. Ya sa fullan ƙarfe. So shi wannan jacketin nan ba san abin da ke ciki ba, ko kasa ne ko menene, Allahu a'lam. Ashe sun doko shi daga wa? Annabi Dawud. Ka duba wannan jacket guda, ka tambayi Ghana government daga military zone wanda ke da mas'ul kan wannan security mu, wannan jacket guda nawa ne ake sayar da shi? Na ce muku komai na cikin addininmu, komai na cikin Kur'aninmu. Annabi Nuh, Annabi Dawud, shi aka gwada ma wannan abu. Annabi Nuh fa, shi kafinta ne musamman. Ya yi jirgin ruwa. Cikin Suratu Hud, Allah ya ce, "Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun." Lokacin da yake zama kafinta yana yin wannan jirgin ruwan da Allah ya hore shi yayi, na ce hankalin ga yana ba mutum komai. Ko da yaushe manya-manyan kafurai masu kudinsu, masu karamansu suka wuce suka ga yana gyara, shi su yi mai siya. A'a, yanzu ka bar wa'azi, ka koma kafinta. She ya ce, "Wallahi siyan da kuke yi munan ga, wata rana mu kuma mun zo mu yi muku siya, kamar yadda kuka yi muna siya." Jama'a, saboda shi addinin ga ya gwada muna inda za mu nemi kasbil halal. Wai neman halalinka, wallahi wajibi ne kanka, yana da muhimmanci cikin wanga addini, kuma Kur'ani ya gwada muna komai. Yau, in kana wani aiki, she kuna da yawa, mu ce kaman mu zalla muna cikin gwada karatu, ko kuwa muna school muna gwadawa, muna karban salary yanda ya kamata. Kun iya ku yi wani small adashi, wani ya raise kanshi da shi. In kuna karban 5 5 million ko 10 10 million, she ku 10, she kowane mutum guda ya sa wata 200. Ku 10 nawa kenan?
Ku 10 nan ba wata kuna da 1000 ba. 1000 Ghana nan 10 million. 10 million nan ka samu wani store ka kankani ka aje, ka samu wasu kayan electricals ka fara sa, har ya je ko kuma ka kama ka expand shi. Addinin Musulunci ya gwada maka komai. Na gan wani saurayi yana barber. Wurin barber nan no yana da MoMo. Sa'annan wurin no guda-gudan yana sayar da credit. Yes. Ranar da ya zama tun da safe bai samu wan ba, ya samu wan. Muna da daily income, muna da monthly income. In kana da wayo yadda ya kamata, ka samu daily and monthly income. Saboda shi addinin Musulunci bai yi wasa da batun mutum ya je yi aiki ba. Yau wani ya je ne, ya je ya aza concrete saboda ya samu kuɗi, amma yau ya zama mason. Kuma aikin da ko ka zo ka yi tsufa ka samu abinci shine carpentering, mason, fitting da tailoring. Aiki ukun ga. Aikin da in kana da shi, ka samu apprentice, yaran kirki, ka zo ka yi tsufa ba ka aiki amma kana samu abinci, da electrician. Domin ka gwada ma almajiranka har suka gane mason ne o, painter ne o, menene, to in ka zo ka yi tsufa ba ka je aiki, su suna aiki sun zama masters, amma suna tuna kaman baban ko wanda ya gwada muna aiki yana da wani. Addinin Musulunci. Sa'annan mu zo in kana son aikin kuma na matsalan na gwamnati wanda yake baka hasara cikin aiki biyu ne ko uku. Waɗanda suke zuwa school nake ba wanga magani, musulmai. Teaching, nursing ko midwifery, agriculture. Aiki ukun ga in dai school ka je ka yi su, to yunwa bai jinka. Da mason da sauransu, ai mason ma ana yin professional ne, engineering. Akwai yaron da ya zo ya ce kamar yana so ya je university. Na ce, "Ke in ka je university me za ka je ka yi?" Domin university nan da kanshi ana zuwa shi ne, wani na zuwa ne saboda dan uwan shi na wurin, wani kuma na zuwa ne kan competition. So shi irin waɗannan duka sun kare su zo, program da za su je su yi daga university ba aikin nan nan, kuma bai ya tai Turai. Na ce, "Kai me za ka je ka yi?" Yana zaune yana kallo na. Na ce, "Gwada maka wani aiki da za ka kare ka ci amfani." Ya ce, "Malam, gaya min." Na ce, "Kana ji, in ma ka je training college, in ma ka je Winneba, ko ka je Atraco nan, yanzu ma digiri ne, domin ka je training college, in ka kare, in government bai doke ka ba, ka samu wani private school kana teach until government ya doke ka. Advantage. Ko ka je ka yi midwifery ko nursing. Ka gan wanga aiki kuma, in government bai doke ka ba, ka saura kan pipeline, ka je ka yi wani aiki wani private, kana nan wurin har government ya doke ka. Agric. In government bai doke ka ba, kai ka samu portion of land, ka fara kubewanka, burodiyanka." Yau mafi yawan masu kuɗi Ghana yan gona ne. Ko kuwa cikin gidanka ma, in kana da wani fili, wallahi kai ka yi wani abu. Mason, same. Yau yana kai mason, in yana da certificate, ya je ya koyi daga university ko kuwa wani college, in ya zo cajin shi daban ne. Wannan aikin hannu. Sannan yan business, addinin Musulunci ya hore mu mu yi business, amma mu ji tsoron Allah cikin business za mu yi. Mu duba business da Annabi ya yi. Kudi daga Nana Khadija. To Annabi ne da champion da ya yi business da kuɗi Nana Khadija har ta kara mai kuɗi. Karshe ma ta doki kanta ta ba Annabi ya aure ta, domin ta san Annabi ya kiyaye ta, ya kiyaye kudinta. Yau muna da wani yana zuwa daji ne Ya je kawo wani abu kaman watermelon, wani abu kaman ananas. Shine me? Ananas shine, ya sunan shi suke kira? Pineapple. To, wadangan ga duka business su, yanda ake business su daban ne da ka kawo rogo da gujiya. In kana business mangu, akwadu, brodiya da watermelon da kuma pineapple da wasu haka, to ba su jimawa. Saboda shi da ka je ka kawo nan, kaka nemi riba mai yawa. In ka sayi guda daga wurin 10 cedi ne, kara wani 2 cedi, ka duba kuɗin lorinka da aka charge ka kawo, ka kara wani abu kaɗan, kamin 1 week ya zo zai rube nan duka ya kare. In ka je kasuwan Madina on Saturday, ko kuwa kasuwa Agbogbloshie da sauransu, ba ku gan abincinsu na rubewa ba? Saboda me? Me shi na so ya samu double abin da ya kawo, alhali wannan abincin nan da Allah ya kawo shi a ban kasan nan, abinci ne wanda yake bai jimawa. So shi mutum kana yin business, ya kamata ka san wanga abinci na jimawa, wanga bai jimawa. Wanda bai jimawa nan, in ka kawo su, bari ka yi araha, kada ka yi bashi, amma ka samu riba ko kaɗan ne, she ka wuce. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi business shi. Jama'a, saboda shi neman halali cikin musulunci wajibi ne. Kullum aka yi wa'azi sha ce kuna muna wa'azin aljanna kawai, kuna ba ku yanda za mu samu kuɗi. To yau mun gaya muku kuma daga addini. Saboda shi duk mai kiwuya da bai use hankalin shi, to bai samun alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Li an yahtatiba ahadukum ala zahrihi khairun min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'uhu." Wai ɗayanku ya shiga daji, ya yanka itace na wuta, ya dibiya bayansa, ya haza, ya kawo kasuwa ya sayar, ya fi mai alkhairi da ya je yana bara, an bashi ko ba bashi ba. Yau akwai youth masu bara ai. Youth, kana ga mai shi na da ƙarfi amma yana bara. Da an ga honorable na wuce, "Honorable, yau ba ci abinci ba o. Honorable, wallahi yau ba ci abinci." Wa ya hana ka ci abinci? Ke ma ka iya ka zama honorable, me yasa ka kawo kanka kasa haka? Za ka ga youth mu, wasu, ba dukansu ba, wallahi da yawansu suna daji suna aiki yanda ya kamata. Akwai masu haza concrete. Akwai waɗanda suke zuwa su yanka ciyawa su kawo su sayar. Akwai waɗanda suke da gonannaki dabbobi cikin daji. Akwai wanda suke noman gujiya, akwai wanda suke noman akwadu. Mutanen mu samari musulmi, amma wasunsu ana base. Kai baka da kuɗi, wai kana so ka sha atayi da me? Da nama. So shi da an ga honorable, wai ku bi honorable, wallahi yau da atayin mu nan yayi one way, ba nama. So shi kawo kuɗin nama. Kai ka duka cin nama haka. Don't allow yourself to be a servant for the whole of your life. You must one day be a master. Kaka bar kanka haka, kullum kai kana roko. Ya kamata wata rana kai ma a roke ka. Yanda honorable ya yi ya zama honorable, wallahi kai ma ka iya ka zama. Yanda minister ya yi ya zama minister, kai ma ka iya ka zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Li an yahtatiba ahadukum ala zahrihi khairun min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'uhu." Dayanku da ya doki igiya da karantinsa ko kuwa gatarinsa ya shiga daji, ya je nemi busasshen itace ko ɗanyen itace, ya zo ya sayar, ya haza bayansa, ya zo ya sayar, wai ya fi mai alkhairi da ya je ya yi tambaya, an bashi ko ba bashi ba. Nan ga muna da professional beggars. Professional beggars su kake gani wajen nan. Su ke zamne gindin masallatayyanmu nan. Shi ya mayar da bara aikin shi. To, inda ce ma ya yi ne, Yaran shi da ya kawo yana je wurin, ya yi bara ya biya musu kuɗin makaranta, school fees, kuɗin makaranta, ko su je su koyi aiki, saboda wata rana su fidda cikin baran da ya yi, amma shi da diyoyin shi duka ke zaune wuri guda. Wani irin hasara yake wannan, bayan Allah ya baka wanga hankali? Allah ya ce ma ni da kai, wai wa atakum kulla ma sa'altumuh, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Annabi ya faɗi haka. Allah ya ce ya ba mu komai abin da muka tambaya, da abin da ma ba mu tambaya ba, da Allah ya san mun need, Allah ya ba mu. Amma mun ce za mu ƙirga ni'iman Allah da ya yi muna, ba za mu same shi ba. Yau wani an gina mai rijiya gidan shi, borehole, rijiya na, kuɗi na gidan shi, amma yana wahala. Wani rijiyar da za a gina mai ruwan nan yana da gardi musamman kamar ruwan pipe. To in ba ka iya ka sere shi kan gongo-gongo ba, why not ba ka yin wani abu ka samu machine ka yi pure water? Mafi yawan pure waters na muke shan duka, mafi yawansu ruwan rijiya ne. Ka samu wani mashin ka bar a gwada maka, ka samu wani mashin guda sai ta yanka maka ruwa, ka yi da sunanka, ka gani. Yau da yawa an borehole an aje, amma ana jin yunwa. Jama'a, addinin Musulunci ya waye muna hankali. Addinin Musulunci addini ne na civilization, addini ne ya kawo komai. Amma saboda mu ba mu gan komai ba, saboda shi muna wahala. Karshen magana na, abin da ke kawo muna irin waɗannan ababai shine, ko da yaushe in ka ga musulmi, ka ce, "Wani, yaya dai?" Shi ce maka, "Ba easy ba ne." Kullum ba easy ba ne, to bai zama maka easy. Amma in ka gan anne, in ka ce ma anne, "Ɛte sɛn?" Shi ce maka, "Nyame adom." Me yasa Nyame adom? Saboda Allah ya tada shi, ya komo da ran shi cikin shi, ya bar hankalin shi kuma na nan, hannun shi na aiki, ya san ba yanda za a yi ya ci riban wannan rana. Amma mu, yaya dai wani, chale, yau dai ba kyau, to bai yin kyau. Hankalin da Allah ya baka, da Allah ya tada ke lafiya, ya bari kana da lafiyanka, to ba arziki ba ne? Ba ka nema ka zama ka yi tunani, na zan je samu arziki na. Annabinka sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki, annabawa da yawa sun yi aiki. Annabi Musa ya duba raguna. Annabi Dawud ya zama blacksmith. Annabi Nuh ya zama carpenter. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shepherd ne, yana zuwa ma before annabci, ya je kwaso ragunan mutane, tai da shi daji, a bashi abincin shi, kuɗin shi halali. Nan za mu saya, kamin next time mu komo kuma. Yau in kana duba kamar addinin ga addini ne na a ce a yi sallah, a yi zakka kawai ne, to addini ne wanda yake ya zo da civilization, yanda mutum zai yi rayu, amma ba ka ganewa sai ka karanta shi da kyau. Allah muke roka ya taimaka muna. Allah ka tabbatar da mu kan wanga addini, sannan ka ba mu ƙwaƙwalwa wanda za mu duba wanga addini ya zama muna mirror, ya zama muna rayuwa. Allah, duk waɗanda suke wahala batun arziki, Allah ka gwada musu inda za su ɗauki arzikinsu. Ya Allah, mun roke ka, abin da ake ce ma kin wuya, kin wuya, abin da yake da wuya duka muna ki, shine Bahaushe cikin sauri ya ce kiwuya, kin wuya, Allah ka fidda shi cikin zukatanmu. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'an shi yana ce, "Wa na'udhu bika min al-kasal wal ajaz." Allah, muna neman ka sare mu daga kin wuya da kuma abin da ake ce kasawa. Allah ka fidda mu. Abu biyun ga shi ke kashe musulmi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.